Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da safiya, ga kuma kanan labaran duniyar. Jami'an agaji a Burkina Faso na ci gaba da ƙoƙarin ceto mahaƙan ma'adinin zinc guda takwas da suka shafe wata guda makale cikin rami da ambaliyar ruwa ta mamaye. A Najeriya, ministoci tara sun ajiye aikinsu saboda shiga takarar mukaman siyasa kan shekara mai zuwa, yayin da wasu guda biyu suka sauya shawara. An yi jana'izar fitacciyar 'yar jarida Shirin Abu Akleh a wata makabarta da ke gabashin birnin Kudus kwanaki 3 bayan da aka harbe ta har lahira a lokacin suke ɗaukar rahoto kan wani sumame da jami'an tsaron Isra'ila suka kai. Gwamnatin Burkina Faso ta ce tagar jami'an agaji da suke aikin zuƙe ruwan da ya mamaye a wato ramin haƙar ma'adanin zinc suna dab da kaiwa ga ceton ma'aikata takwas da suka makale kusan wata guda a cikin ramin domin ɗauko su daga wani saƙo da suka shige don samun mafaka. Masu haƙar ma'adanan da ambaliyar ruwan ta ritsa da su a cikin ramin dai sun haɗa da 'yan Burkina Faso guda shida, sai ɗan Tanzania ɗaya da kuma ɗan Zambia guda ɗaya, waɗanda suka ɓace tun bayan da aka yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya mamaye filin haƙar ma'adanin zinc na wani kamfanin ƙasar Canada a garin Farkowa a ranar 16 ga watan Afrilu. Kamfanin ya ce yayin da akasarin ma'aikatansa da ke ƙarƙashin ƙasa suka samu nasarar tsira daga ambaliyar, saura guda takwas sun gaza fita kasancewar suna da nisan mita 520, wato kwatankwacin kafa 1706 daga doron ƙasa a lokacin da lamarin ya ritsa da su. Ministan watsa labaran Najeriya Lai Muhammad ya ce zuwa Juma'ar da ta gabata ministoci tara suka sauka daga mukamansu bayan da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya umarci su yi hakan kafin ranar 16 ga wannan wata na Mayu, bayan da suka bayyana sha'awarsu ta tsayawa takara a zaɓukan da ke tafe. Bayanai sun ce a jiya Juma'a shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da dukkanin ministocin da suka yi murabus a Abuja, inda ya musu bankwana gami da fatan alkhairi dangane da aniyar da suka sanya a gaba. Da samar da ayyuka na Najeriya, Sanata Chris Ngige, ya sanar da janye aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar, inda ya yi alkawarin ƙauracewa siyasa. Rahotanni kuma sun ƙara da cewar tuni shi ma ministan shari'a Abubakar Malami ya janye daga takarar neman kujerar gwamnan jihar Kebbi domin maye gurbin Atiku Bagudu. To, rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun ce ƙungiyoyin fararen hula da dama sun shigar da kara kotu bisa korafin zurarewar kimanin dalar Amurka miliyan 99 daga baitulmalin gwamnatin ƙasar. Ali Idrisa na ƙungiyar Rotab ya ce kawancen nasu ya yanke shawarar garzayawa kotu ne bayan nazartar wani rahoto kan kashe kuɗaɗen gwamnati a shekarar 2021 da ta gabata, wanda aka miƙa wa shugaba Bazoum Muhammad a watan Afrilun da ya shuɗe. A cewar Idrisa, sun gabatar da korafin nasu ne tun a ranar Larabar da ta gabata. Wani rahoton masana kimiyya da aka wallafa a ƙarshen makon nan ya bayyana cewa matsalar ɗumamar yanayi ta sanya ruwan sama mai ƙarfin gaske da ya haddasa mummunar ambaliyar ruwan da ta afka a ƙasar Afirka ta Kudu a watan da ya gabata ninkawa ya kasance idan har babu ɗumamar yanayi a duniya. Ambaliyar ruwa da ta afku a gabashin birnin Durban da ke gabar tekun gabashin ƙasar Afirka ta Kudun ta kashe mutane 435 tare da raba wasu dubbai da mahallansu, baya ga haddasa asarar dukiyar da darajarta ta kai kwatankwacin dalar Amurka miliyan 121.
RFI.
Daga sashen Hausa na RFI ake sauraron waɗannan labaran duniyar. To, an yi jana'izar fitacciyar 'yar jaridar gidan talabijin ɗin Al Jazeera Shirin Abu Akleh a wata makabarta da ke gabashin birnin Kudus kwanaki 3 bayan da jami'an tsaron Isra'ila suka harbe ta har lahira a lokacin da take ɗaukar rahoto kan wani samame da suka kai a gabar yamma da kogin Jordan. Dubban mutane ne suka taru domin jana'izar binne Shireen Abu Akleh a jiya Juma'a, waɗanda suka hada da dangi da abokai da waɗanda wato suka san Abu Akleh a matsayin wato fitacciyar mai ɗaukar wa kafar yaɗa labaran Aljazira rahotanni kan yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye da kuma lamuran rayuwar Falasɗinawan na yau da kullum. Tuni dai Amurka da Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya suka goyi bayan a gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa kan abin da Aljazira ta yi wa lakabi da kisan gilla da gangan. To sai dai hukumar yankin Falasɗinu ta ki amincewa da a gudanar da bincike na haɗin gwiwa tare da Isra'ila. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawa ta gaba da gaba da Takwaransa na Rasha Vladimir Putin kan kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa. Zelensky ya bayyana matsayar tasa ce yayin wata hira da gidan rediyon ƙasar Italiya na Rai One, inda ya ginda sharaɗin cewa zai gana da takwaran nasa ne a kaɗaice ba tare da rakiyar mukarrabansu ba. To sai dai shugaban na Ukraine ya yi gargaɗin cewa damar da za a gudanar da irin wannan tattaunawa na ƙara yin tsauri, la'akari da cewar a kowace rana sojin Rasha na ƙwace ƙananan garuruwa, inda ake gano laifukan da suke aikatawa na cin zarafi da azabtarwa da kuma kisa da suka bari. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya ce Turkiyya na adawa da shirin da ƙasashen Sweden da Finland ke yi na zama mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO, yana mai zargin ƙasashen biyu da zama mafakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Da yake magana da manema labarai a birnin Santambul a jiya Juma'a, shugaba Erdogan ya ce ko kaɗan Turkiyya ba ta maraba da matakan da ƙasashen na yankin Scandinavia ke shirin ɗauka. An saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Yanzu kuma za mu ji ga shiri na gaba. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Nura Ado Suleiman daga sashen Hausa na Radio France International RFI ke maka maraba cikin wani sabon shiri na Mu Zagaye Duniya. Shirin da ke tacewa gami da zakulo wasu daga cikin labarai ko kuma rahotannin da suka gabata a makon da ya kare domin bitar su. Kamar yadda masu iya magana ke cewa, waiwaye adon tafiya. Daga cikin labaran da ke kunshe a cikin shirin na wannan mako, akwai rahoton da ƙungiyar masu taimakawa likita da unguwar zoma a Najeriya, wadda a cikinsa ƙungiyar ta bayyana asarar mambobinta sama da 11,000 da suka ketara zuwa ƙasashen waje. Sai kuma batun ministoci a Najeriya da suka ajiye ayyukansu domin shiga takarar ɗarewa mukaman siyasa a zabukan shekarar 2023. A Togo kuwa, a karon farko 'yan ta'adda sun kai harin da ya yi sanadin hasarar rayuka. Shirin na Zagaye Duniya ya kuma waiwayi halin da ake ciki a Isra'ila dangane da kashe 'yar jaridar kafar watsa labarai ta Al Jazeera, Shirin Abu Akleh. Ƙungiyar masu taimakawa likita da unguwar zoma a Najeriya ta ce ta yi asarar mambobinta sama da 11,000 da suka bar ƙasar zuwa ƙasashen da suka ci gaba a cikin shekaru 3 domin samun rayuwa mai inganci, kamar yadda za a ji cikin rahoton Ahmad Abba.
Shugaban ƙungiyar Michael Naci ya bayyana wannan adadi dangane da bikin duniya na taimakawa likitan, inda ya danganta matsalar da aka samu da rashin ingancin yanayin aikin da kuma wahalar da suka sha sakamakon barkewar annobar corona. Naci, wanda ya ce masu irin wannan aiki akalla 5,000 suka rasa rayukansu a ƙasashen duniya sakamakon annobar corona a shekarar 2020. Ya ce Najeriya na matuƙar fama da ƙarancin masu aikin taimakawa likitocin. Shugaban ƙungiyar ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta sake fasalin aikin wajen inganta shi, yadda mambobinsu za su daina tserewa zuwa ƙasashe gaba domin samun rayuwa mai inganci. Ita ma ƙungiyar likitocin Najeriya ta ce mambobinta sama da 9,000 suka tsere zuwa ƙasashen Amurka da Burtaniya da Canada tun shekarar 2016 zuwa 2018.
Daga batun lafiya kuma sai na ceton rai, inda wakilinmu a jihar Kaduna, Aminu Sani Sado, ya rawaito mana cewar iyalan fasinjojin jirgin kasan da 'yan bindiga suka sace akan hanyar Abuja zuwa Kaduna sun buƙaci tattaunawa da maharan domin kuɓutar da 'yan uwan nasu.
Bayan kwashe fiye da kwanaki 40 a hannun 'yan bindiga, 'yan uwa da iyalan fasinjojin da lamarin ya rutsa da suna kokawa dangane da halin ko in kula da suka ce gwamnati na nunawa. Asali ma a cewar su ƙoƙari gwamnati ke yi na jirgin ƙasa ya dawo bakin aiki, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zanga ya shaida mani.
Babu abin da yake da ciwo da rashin ma tunani da rashin hankali a ce hukumar jiragen ƙasa su abin da suke tunani abin da zai shiga aljihunsu da abin da za su samu, amma ba su tunanin da cewa hakki ne a kansu, mutanen nan suna hannunsu ne wannan abin ya same su, amma suna tunanin su su gyara jirgin su dawo su ci gaba, bayan wallahi cikin su babu wani daga cikin hukumar tun daga ministan su har zuwa ne da ya neme mu ya jajanta mana ya tausaya mana akan wannan abu. Mu a matsayin da muka ɗauka ba za mu yadda ba. Mun ɗauki matakin da cewa in Allah da in ma can za mu je mu tsaya, shi jirgin shi ma su ida abin da suka ɗauko ya ida murƙushe mu, to sai ya yi kawai.
Dr. Awal Abdullahi mai sharhi ne akan al'amuran da suka shafi tsaro a jihar Kaduna.
Idan jirgin ƙasa ya ci gaba da aiki, tsoron da suke ji na cewa za a manta da 'yan uwansu da iyalansu zai iya zamantowa gaskiya.
Yanzu haka da nake haɗa wannan rahoto, gwamnatin jihar Kaduna na ganawar sirri da shugabannin ƙungiyar waɗanda aka sace masu yan uwa a harin jirgin ƙasa na ranar 28 ga watan Maris. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To kan batun siyasa kuma a Najeriya, ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce zuwa ranar Juma'ar da ta gabata, ministoci tara ne suka sauka daga mukamansu bayan da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya umarci su yi hakan kafin ranar 16 ga watan Mayu, bayan da suka bayyana sha'awarsu ta tsayawa takara a zaɓuka masu zuwa. Dangane da ƙalubalen da ke gaban shugaban Najeriya wajen zaɓo waɗanda za su maye gurbin ministocin da suka ajiye mukaman nasu ne kuma muka tuntuɓi Ibrahim Garba Wala, mai sharhi kan lamuran siyasar ƙasar ta Najeriya.
Na farko, maganar dama na sauka haka ya kamata, tunda duk abin da aka ce kundin tsarin mulki ya yi tsokaci a kai, to za a yi abin da aka ce ko abin da ya dace. Batun roƙo wadda shi yana ganin azanci ne watakila na siyasa, maimakon kai tsaye ci tuna musu da doka, a'a, ya zama cewa yana ganin babu daɗin rabuwa da su, kuma dai ya zan wajibi a rabu, watakila shi yasa zai yi amfani da kalma ta roƙo cewa su sauka.
Lokacin da aka bijiro da wannan batu, wasu sun so su riƙa yin wata fassara a shari'ance cewa ba haka dokar ke nufi ba, amma a zahiri dai kamar haka din ya tabbata yau.
A kai ƙasar Najeriya, duk yadda doka ya kai ga bayani ko fassara, sai ka ga cewa akwai waɗanda suke neman su juya abin saboda ta zo daidai da son ra'ayinsu. To wannan shi ke kawo irin wannan fassara da kake gani ko kuma juya al'amura.
Bayan saukar waɗannan mutane, abin da ke gaba shine yiwuwar yi wa gwamnati garan bawul saboda naɗa sabbin ministoci. Akwai yiwuwar hakan za ta faru a gaggauce kuwa a Najeriya?
To, kaga mai girma shugaban ƙasa a tafiyarsa karninsa na farko, in ka tuna, da ya shigo sai da aka samu watanni ɗaya, biyu har shida ba duk irin ihu da 'yan Najeriya suka yi, ya yi kunnen uwar shegu a wannan lokaci. Wannan kuma shi kansa a lokacin daga baya zo ya ga illar da yanzu ko da yake da sauran abin da ya kai wajen a wata 10, ai kaga ko zai tsaya ya yi tunanin wancan karatu ko darasi da ya samu. To ina ma kuma ka manta ana dab da lokacin da dole ne ya zama akwai ministoci a ƙasa. Dalili shine mun sani cewa kujerun ministocin nan dama kujeru ne na 'yan siyasa. Don haka ita jam'iyya za ta matsa wa shugaban ƙasa ya tabbata cewa akwai ministoci a ƙasa. Saboda me? Saboda su ne waɗanda suke gadara cewa za su tafi yankunan su su je su neman musu ƙuri'a. To kaga ko in bai haka ba, fati kanta za ta matsa masa.
To yanzu kuma sai Burkina Faso, inda rundunar sojin ƙasar ta sanar da kashe 'yan ta'adda sama da 50 sakamakon farmaki har sau biyu da dakaranta suka kai kan maɓoyar 'yan bindigar. Sanarwar da rundunar sojin ta fitar ta ce an kai harare kan maɓoyar 'yan bindigar ne a wani yanki da ke arewa maso yammacin ƙasar, ɗaya daga cikin wuraren da ake kallo a matsayin matattarar masu tayar da ƙayar baya da ke ikirarin jihadi a ƙasar ta Burkina Faso. A makon da ya ƙare, Togo ta shiga sahun ƙasashen yammacin Afirka masu fama da matsalar ta'addanci bayan da 'yan ta'adda da to sai dai har ya zuwa ƙarshen wannan mako babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. A jamhuriyar Nijar kuwa, babbar daraktar ƙungiyar Oxfam reshen ƙasar Faransa da ta kai ziyarar aiki a ƙasar ce ta tattauna da wasu ƙungiyoyin farar hula da ta jima tana aiki tare da su domin jin yadda suke kallon shirin aikewa da sojin ƙasar ta Faransa zuwa Nijar ɗin, inda ta ce lamarin na buƙatar lalle a saurari matsayin kowane ɓangare na ƙasar dangane da wannan batu. Daga Yamai, wakilin Maburo Arzika ya aiko mana da rahoto.
Ƙungiyar agajin ta ƙasa da ƙasa Oxfam reshen ƙasar Faransa, Madam Cecile Duflot, ta soma ne da ganawa da shugaba Mohamed Bazoum, inda suka tattauna akan zantutuka masu muhimmanci da suka hada da tasirin da canje-canjen yanayi ke yi ga ci gaban ƙasashe masu tasowa irin su Nijar, da wagegen gibin da ke akwai tsakanin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da masu ƙaramin ƙarfi ta fannin tattalin arzikin, da sabbin ƙalubalen da ƙasar ta Nijar ke fuskanta masu nasaba da matsalolin tsaro, ko kuma rawar da ƙungiyoyin farar hula ke iya takawa cikin tafiyar da mulkin demokradiyya na gari. Wannan ne ya kai ta ganawa daga bisani da ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Rotab, inda ta nemi jin ra'ayoyinsu dangane da yadda al'amura ke tafiya a ƙasar ta Nijar.
Je crois que si on veut qu'une démocratie soit vivante, il faut absolument que le pouvoir s'exerce et que les contre Pouvoir s'exerce aussi.
Ta ce ina ganin idan ana son raya tafarkin demokradiyya, wajibi ne dabra da gwamnati a samu wasu masu iya taka ma gwamnatin burki idan ta kauce ma hanya. Hatta halin da ake ciki na shirye-shiryen shigo da sojojin ƙasar Faransa da na ƙasashen Turai domin kama ma gwamnatin ta Nijar wajen murƙushe ta'addanci, ta nemi jin matsayin ƙawancen na Rota, kuma ɗaya daga cikin jami'ansa, Bubakar Iliyasu, ya shaida mata cewa.
Mun kwatanta musu kamar ana zancen sozawa da za a matsalar abin da muke buƙata tallafi bindigogi wanda za mu samu yaƙi. Muna gudun ai irin abin da ya faru a Afghanistan.
Za a iya cewa dai tuni bakin alƙalami bushe game da wannan magana, domin majalisar dokoki ta ba gwamnatin izini da babban rinjaye yayin muhawarar da aka yi a kwanakin baya. Baro Arzika ne mai RFI.
To cikin makon da ya gabata hukumar samar da wutar lantarki a Ghana ta ce daga cikin mutane sama da 12,000 da take zargi da satar wutar ƙasar, Zaka tana shirin gurfanar da 1,047 a gaban kotu, kuma dukkaninsu sun saci wutar lantarkin ne tsakanin shekarun 2019 zuwa 2021. Wakilinmu Shamun Bako shine aiko mana da wannan rahoto daga birnin Accra.
Daga cikin mutane 12,416 na kwastomomin hukumar kula da wutar lantarki ta gano suna satar wutan lantarki, 1,047 ne hukumar ke shirin gabatar da su a kotu don hukunta su. Hukumar kula da wutan lantarki dai ta ce tana hasarar kimanin kuɗi dala miliyan 2 a kowace shekara a sanadiyar satar wutan lantarki. Salihu Bab babban jami'i ne na hukumar, ya man bayani.
Matakin da muka doki kan waɗanga mutane da muka prosecute su ne suna violate rules na wuta. Matsalar da ke faruwa ne muna use prepaid da postpaid, kuma mutane sun fi sata postpaid, ba su biyan shi sa mun mataki da mu bi mutane a su a yi bincike a gane waɗanda ke satan waɗannan light she mu kama su.
Tuni dai al'ummar ƙasar Ghana suka fara tofa nasu albarkacin baki.
Mataki ne mai kyau domin a samu hukunta dukkan masu sata wutan lantarki. Bai kamata a ce wasu na amfani da wutan lantarki ba sa biya ba, domin yau talakawa na wahala suna samun kuɗin sa dan da su ji sukan biya kuɗin lantarki. To me yasa masu kuɗi ko kuwa hannu da shudi ko kuwa hukuma ba sa biyan kuɗin wuta?
Ya kamata su nemi wasu matakai na musamman ko wasu wato na'ura na zamani su iya su gano irin mutane da ke aikata irin wayannan ababa.
Hukumar kula da wutar lantarki ta ce za ta yi ƙarin kaso 148 na kuɗaɗen wutar lantarki da take cajen jama'a. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Ta yanzu kuma sai Jamhuriyar Congo, inda 'yan ta'adda suka kashe mutane fiye da 10 a wani hari da suka kai kan wani sansanin 'yan gudun hijira a gabashin ƙasar. Khamis Sale na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar wata ƙungiya da ke sanya ido akan yadda al'amura ke gudana a yankin KST, a ranar Litinin ne aka kai harin. Ta ce tana zargin ƙungiyar 'yan ta'adda ta Codeco, wacce ke ikirarin kare 'yan kabilar Lendu, da kai harin. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da ke yankin Duju, Jules Tsuba, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar mafi yawancin waɗanda harin ya shafa yara ne, kuma da yiwuwar adadinsu ya ƙaru. Yankin Ituri da kuma makwabtansa na arewacin Kivu sun kasance ƙarƙashin kulawar jami'an tsaron gwamnati tun a watan Mayun shekarar da ta gabata da zumar kare hare-haren 'yan ta'adda, sai dai har yanzu ana ci gaba da kashe fararen hula. A cewar ƙungiyar ta KST, daga watan Mayun shekarar da ta gabata zuwa watan Afrilun wannan shekarar, kimanin fararen hula 2,500 ne hararen 'yan ta'adda daban-daban ya kashe. Ƙungiyar Amnesty International a wani rahoto da ta fitar ta ce maimakon gwamnatin jami'an tsaro da ke yankin ta kare rayukan al'umma, sai ƙara taɓarɓarewa da abin ya yi.